Kai tsaye yadda take gudana wato a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya na shekarar 2023. Sannan kuma idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa wani jami'in INEC ya kwashi kayan zaɓe a kan babur. Sannan kuma matar Bola Ahmed Tinubu ta kaɗa ƙuri'arta. Sai kuma Atiku Abubakar ya dira rumfar zaɓensa don kaɗa ƙuri'arsa. Sannan kuma jami'in EFCC, wato jami'an EFCC sun dira mazaɓin Tinubu. Sannan kuma an fara kaɗa ƙuri'u a mazaɓar Kwankwaso. Sannan kuma mutane suna hau layi a rumfunan zaɓe a garin Kwankwaso. Sai kuma direbobi sun ƙi kai wato ma'aikatan INEC wajen zaɓe saboda ba a biya su kuɗi ba. Sannan kuma an tsaurara matakan tsaro a mazaɓar Buhari da ke Daura. Sai kuma masu zaɓe sun fara tururuwan fitowa a Ado Ekiti. Sannan kuma komai ya kankama a rumfunan zaɓen Kwankwaso. Sannan kuma jami'an zaɓe sun fara shirya kayan zaɓe a mazaɓar wato shugaba Muhammadu Buhari. Sai kuma jami'ai sun fara isa rumfunan zaɓe. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto za mu kawo maka yanzu, kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hausawa dai na cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya kawo mu zaɓen ranar wato shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya a Najeriya na shekarar 2023, inda 'yan Najeriya za su zaɓi wato wanda zai ja ragamar ƙasar nan daga shekarar 2023 zuwa shekarar 2027. 'Yan takarkaru 18 ne za su fara fafatawa a wannan zaɓe, kuma mutum miliyan 187, kuma mutum afwan kuma mutum miliyan 87 ne da suka karɓi katunan zaɓensu ake sa ran za su fito su kaɗa ƙuri'u bisa alƙaluman INEC. A yankin wato Gadon Maiwa da ke ƙaramar hukumar Ningi ta jihar Bauchi, an gano wani jami'in zaɓe kan hanyar su ta tafiya wajen aikin su ɗauke da wasu kayayyakin zaɓe a kan babur. Sannan kuma mai ɗakin ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC mai mulki, wato Oluremi Tinubu, ta kaɗa ƙuri'arta a Falomo a jihar Legas. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar People's Democratic Party, wato PDP, ya isa rumfar zaɓensa don kaɗa ƙuri'arsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasan ya kaɗa ƙuri'arsa a mazaɓarsa da ke Jimeta. Jami'an hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC sun dira rumfar zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, wato Asiwaju Bola Tinubu. An fara tantancewa tare da kaɗa ƙuri'a a mazaɓar Kwankwaso, rumfar zaɓe ta 001. Jami'an zaɓe, sannan kuma jami'in zaɓe yana tantance mai zaɓe. Tuni dai mutane suka hau layi a rumfar zaɓe ta ɗan takarar shugaban ƙasa na NNPP, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, inda yake kaɗa ƙuri'a, amma har yanzu ba a manna wato sunayen mutane ba. Jami'an hukumar zaɓe na INEC da jami'an tsaro na wurin da misalin ƙarfe 8:30 da minti 5 suka isa gurin. Sannan kuma a birnin Ikeja, jihar Legas, kawo ƙarfe 8:30 direbobi sun ƙi kai ma'aikatan INEC rumfar zaɓensu saboda wai ba a biya su kuɗi ba. Sun bayyana cewa sai an biya su kuɗinsu za su kai jami'an tare da kayayyakinsu. Jami'an INEC, ma'aikatan zaɓe na wucin gadi, jami'an ICPC, jami'an tsaro da sauransu suna nan a ƙasa, wato a mazaɓar shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari da ke Daura, yayin da ke shirin fara tantance masu wato zaɓe, kamar yadda Channels TV ta rahoto. Sannan kuma mutane sun fara isa rumfunan zaɓensu don aiwatar da yawancin wato zaɓensu na 'yan ƙasa a yankin Ado Ekiti. Mutane sun fara isa rumfunan zaɓensu don aiwatar da wato zaɓensu a yankinsu na Ado Ekiti. Sannan kuma an gano masu zaɓe Suna duba sunayensu a rumfar zaɓe ta Unit 9, Ward 11, Ado Ekiti na jihar wato Ado Ekiti. Sannan kuma mutane sun fito rumfar zaɓen GGSS Kwankwaso, ƙaramar hukumar Madobi, inda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso zai kaɗa ƙuri'arsa. Tun da misalin ƙarfe 7:57 na safe jami'an zaɓe suka fara shirya wajen zaɓe a Babaton Quarters da ke Waziri Road, Sarkin Yara, Daura, jihar Katsina. Ana sa ran wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai isa mazaɓar tasa da misalin ƙarfe 9:30 domin ya kaɗa ƙuri'arsa. Kayayyakin zaɓe wato sun isa rumfan da gwamnan jihar Ekiti wato Biodun Oyebanji ke kaɗa ƙuri'a, wato PU 004, gunduma ta 004, ƙaramar hukumar wato Ekiti ta Yamma. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma idan har za ku kasance da mu a cikin wannan tasha da muke kawo muku wato labarai na musamman, a yau ma insha Allah za mu kawo muku yadda take wakana a zaɓen shekarar 2023, inda ake kada wato zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya a faɗin ƙasar nan. Mun gode, bisalam.